Annal nafsa bil nafs, wal aina bil ain, wal anfa bil anfi, wal uzna bil uzni, was sinna bis sinni. Kun ga Allah ya ce wa katabna alaihim fiha. Allah say we have ordained in the scripture annal nafsa bil nafs. Duk wanda ya kashe rai ba tare da wani haƙƙi ba, Allah ya ce a kashe shi. This is justice. Kun gani? This is justice. Kuma bari ku ji wata magana. Any country that abide by this law, za ku ga billahi lazi there is no terrorist in that particular country. Let me use Saudi Arabia as an example. Yanzu ku duba Makka. Idan aka kama ka kai kisa a Makka, in duk duniya gatanka ne, an fille maka kai, an fille maka kai. Yanzu kuna ga irin wannan abubuwan suna faruwa a Saudiya. Saboda me? Saboda kana kisa za a kashe ka. Idan kuka yawaita kisa a cikinku, he ku rage kisa. In kuna kashe masu kashe mutane, ku yi kisa saboda ku tsayar da kisa. Wannan kawai shine. Wallahi akwai lokacin da ɗan gidan sarkin Saudiya ya kaɗe wani da mota da gangan, wancan ɗin ya mutu. Wallahi tallahi hanging ɗin shi aka yi, aka rataye shi. Amma me yake faruwa a nan Najeriya? Wai za ka ga yanzu ku duba, ɗan Boko Haram ne fa za a yi hira da shi, ya ce bai san adadin mutanen da ya kashe ba. He kill uncountable people. Amma in aka ce za a kashe shi, a kai shi kotu, alkali yanke mar hukuncin kisa, Amnesty su fito su ce su ba su yadda a kashe shi ba, ba su yadda a kashe shi ba. Human right, su wa'anda ya kashe kaga ba su da right. Shi wannan wanda za a kashe shi ne yake da yanci, shi yake da right. Ba su yadda a kashe shi ba. Ku duba yanzu kwanan nan abin da ya faru, Maryam Sanda kashe mijinta ta yi. Wannan matar a musulunci hukuncinta kisa ne, duk da there is some conditions. Saboda wannan yar natan za a bar yar ta girma, saboda yar ita take da hakkin yafewa ko kar ta yafe da wasu daga cikin uwansa. Kun gani? Amma hukuncinta directly, qur'anically, hukuncinta kisa ne. Amma kun ga human rights suka tashi suka ce su ba su yadda a kashe ta ba. Ku duba abin da ya faru na ƙarshe, wani ɗan iska ya zai zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mubarak Bala. Ya zagi Annabi Muhammadu, ya ɓatanci ga musulunci, ya zagi Allah. Ba a kai shi kotun ba ma, human rights suka ce ba a isa amar komai ba. Ya zagi Annabi Muhammadu, amma babu wani wanda ya sai wani abu. Shi Annabi Muhammadu bai da yanci, bai da wanda su kare shi, amma shi wanda ya zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da yanci da za a kare shi, babu wani wanda ya sai mar komai. Wallahi tallahi, that is the reason why I respect my state people. Gombe State, Gombe, ka zagi Annabi Muhammadu ka kwana a duniya? Ai na rantse da Allah da ya halice ni, hedin an kashe ka sama taru da ƙasa. Amma in ka zagi Annabi Muhammadu a Gombe, in duk duniya gatanka ne, billahi da zai ka kwana a lahira. Ba Amnesty ba, ko Ahmed uwarka, ko Ami uwarka ne ranar, billahi da zai ka kwana a lahira. When I was in secondary school, Government Arabic College, we are in finally, go and ask what happened. Akwai wata matan da ta yi wurgi da Qur'ani, wata ƙofa. Wallahi ko minti 15 ba ta yi a duniya, aka fille ta, kona ta ma aka yi. A wani secondary school ana ce mar Gandu. All this kind thing will never happen in Gombe or Bauchi. Yana ni I respect Gombe State or Bauchi, matasan Bauchi. To matasan Bauchi a siyasa ba suke bada rayuwarsu. Bille an zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matasan Bauchi, ka zagi Annabi Muhammadu a Bauchi ko a Gombe ka kwana lafiya? Wane wane durun uwarka, wane uwarka wallahi. Astaghfirullah, wallahi tallahi baka. The thing is very painful. I'm just telling you the truth. Kawai wani wawa, wani kucaki, wani dan iska kawai kawai ya buɗe bakin shi zai zaɓi ya zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Samu ɗan iska da wani suna ce wai suna kan. Kuma bari ku ji ko abun da zai ba ku mamaki, shi wannan mai kare duk wayannan fa masu kare shin fa, wallahi tallahi akwai musulmai a cikin su. Akwai musulmai a cikin wayanda suke kare wanda ya zagi Annabi Muhammad. Saboda mai? Saboda sa su aka yi. Sannan bayan kuma sa su aka yi, za su ce su aikin su ne su kare hakkin dan adam, aikin su ne su kare wanda ya zagi Annabi Muhammadu. Suna yin haka saboda suna tsoron in suka ƙi za a kore su, za su raba abinci, za su rasa abincin da za su ci. Kana musulmi yanzu kai akan ka rasa abin da za ka ci shine za ka zagi wanda za ka kare wanda ya zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ku musulman da kuke cikin human right, Ku musulmin da kuke cikin Amnesty, kun yadda akan ku rasa abincin ku, kar a kore ku aiki, ku kare wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bari in tunatar muku da wata aya a cikin Suratul Tauba. Wannan shine dalilin da yasa ba a ɗaukar mataki akan wanda suke zagin Annabi. Shi za ku ga zagin Annabi ya yawaita. A Kano an zagi Annabi, yanzu wannan abu ya kai wajen sau uku ko sau huɗu. Yanzu shi wancan na Kano wanda ya zagi Annabi Muhammadu, da an kashe ɗan iska an fille mar kai, na biyun da zai zaga? Shi na biyun da an kashe shi, na uku zai zaga? Ba zai zaga ba. Mutum ne ya abu, sai kaga an kashe shi, kai kana da yaƙini in kai za a kashe ka, wallahi ba za ka yi ba, saboda ɗan adam ya fi son ran shi akan komai. Billahi lazi. Amma na farko yayi an bar shi, na biyu yayi an bar shi, to kai ma dole ga shi yasa wannan kidnapper da masu kashe mutanen nan, wani ya tsaya musu, wani babba ko wani babban ɗan siyasa ko wani sarkin gargajiya, ku je ku yi kaza, an kama ku za mu tsaya muku. Saboda me? Saboda suna tabbaci in an tsaya musu ba za a kashe su ba. Da a ce su wanda aka sa din sun san in an kama su tabbas za a kashe su, wallahi ko nawa za a ba su ba za su yi ba. Wannan shine abin da yake faruwa. Mutane mai suna fifita duniya akan lahira. Shi yasa Allah ya ce bal tusiruna alhayatad duniya. Kawai ku matsalan ku kuna fifita duniya akan lahira. Wal akhiratu khairun wa abqa. Allah ya ce amma fa ita lahira ta fi alkhairi wa abqa, saboda ita ne madawwamiya. Inna haza, wannan labarin da Allah yake baku, mutane sun fifita duniya akan lahira, lafi suhufil ula. Allah ya ce haka ula, haka wannan magana yake ko a cikin littattafan farko, wa suhufi Ibrahim wa Musa, haka wannan magana yake a cikin littafin Annabi Ibrahim da Annabi Musa. Mutane sun fifita duniya akan lahira. Duk wannan gurɓatattun musulmin da kuka ana taɓa musulunci ba sa magana, wallahi ba wani abu ba ne. Kar su yi magana su rasa abincin bakin su, kar su yi magana su rasa kujerun siyasar su, kar su yi magana su rasa kujerun mulkin su. Sun yadda a zagi Annabi Muhammadu, a ci mutuncin musulunci saboda abincin bakin su. Bari in tuna muku da wata aya a Suratul Tauba, inda Allah yake cewa, قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. Kun ga Allah ya ce, kul, kai Annabi Muhammad, ka ga duk mutanen duniya, in kana aba'ukum, Allah ya ce idan iyayenku, wa abana'ukum, idan iyayenku, wa abana'ukum, da iyayenku, wa ikwanukum, da yan uwanku, wa azwajukum, da matanku, wa ashiratukum, da duk danginku, wa amwalun iktaraftumuha, da dukiyoyin da kuka tara, wa tijaratun takshawna kasadaha, da kasuwancin da kuke, da ayyukan da kuke yi, wa masakinu tardawnaha ahabba ilaikum minallahi war rasulu, da gidajen da kuke gina sun fi soyuwa akan Allah da manzon, fatarabbasu, to ku jira, hatta yati Allahu bi amrihi, Allah ya zo da al'amarin shi. Idan aikin da kuke yi, Allah ya ce kun fi son shi akan Allah da manzon shi, kun fifita a zagi Annabi Muhammadu, ku yi shiru, ba za ku yi magana ba, saboda kuna tsoron ku rasa aikinku, saboda kuna tsoron NGOs, Human Rights Amnesty, za a kore ku, an zagi Annabi Muhammadu, in kun yi magana za a kore ku, in kun yi ku tsaya wanda ya zage shi za a kore ku, za ku rasa aikinku. Allah ya ce idan wannan shine burinku, fatarabbasu, ku jira, hatta yati Allah bi amri, har Allah ya zo da al'amarin shi, har Allah ya zo da al'amarin shi. Wa'annan ƙungiyoyin, billahi lazi, yanda ka san babu musulmai a ciki, kuma musulmai cikin su kar ka za fa wa'ansun su ba jahilai ba ne, wallahi sun sani. Tsabar kawai nake gaya muku son duniya ne. Innal ladzina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayati dunya watma'annu biha allazina hum an ayatina gafilun ulaika ma'awahun nar bima kanu yaksibun.
Allah ya ce innal ladzina la yarjuna liqa'ana, su wannan wanda burin su kawai rayuwar duniya, burin su kar su rasa duniya, za su iya rasa lahira akan duniya, ba ruwansu a zagi Annabi Muhammadu, a zagi Allah, a taba Musulunci, in dai za su samu duniya, babu ruwansu, ba za su yi magana ba. Allazina hum, wa'innan, an ayatina gafilun. Allah ce game da ayoyin Allah su gafalallu ne, meaning su jahilai ne, rafkananu ne. They have a knowledge, they know what is going on, they know the out and the income, they know the outside of the transitory of this particular one, but Allah say you come to hereafter, they are very ignorant. They know the transitory and the quick passing of this particular one. Suna da ilimin duniya, su san yadda za a yi su shiga su fita. In suka tsaya mutum, wallahi tallahi, ba Annabi Muhammad ya zagi Annabi Muhammad, ya zagi Allah, sun san yadda za a yi su shiga su fita, ba abin da za a mishi. To billahi lazi, ina so ku sani, inna rabbika labil mirsad. Duk wanda aka zagi manzon Allah, aka zagi Annabi Muhammadu, suka yi shiru, inna rabbika labil mirsad. Allah yana madakata, yana jiran ku. Inna jahannama kanat mirsada, and jahannama is a ambush for those who disbelieve and transgress against the Allah communication. Ku tanadi amsan da za ku ga wa Allah. Ku musulmin Amnesty, musulmin da suke cikin human right, ku tanadi amsan da za ku gaya wa Allah. An zagi Annabi Muhammadu, kun yi shiru, kun tsaya wanda ya zage shi. To idan an zagi Annabi Muhammadu a nan kun yi shiru, to ranar gobe kiyama ku tanadi amsan da za ku ba wa Allah. Ranar da yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, ranar da Allah zai tsayar da mutane su tsaya a gaban shi, ranar da Allah zai ce ya ma'sharal jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqdari samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzu illa bi sultan. Ran da Allah zai ce ya ku, O you the congregation of mankind and jinn, if any of you have a way to escape from this day of judgment, Allah will say escape. Wallahi ku tanadi amsan da za ku gaya wa Allah a wannan rana na gobe alkiyama, ranar da za a ce kowa ya karanta littafin shi da kanshi, iqra kitabaka kafa bi nafsika yawma alaik. Ku karanta abubuwan da kulle kulle da wai da.